Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadudu. Kashiful ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Ramadan Mubarak. Ya lokaci yanzu lokacin shan ruwa. Barkanmu da shan ruwa. Allah ya rubuta mana lada. Akwai sirrin da nake so in bada fi sabilillahi wa rasuluhu saboda don Allah ne. Ka gani? Ba wai don ka sani ko kuma ka yi ta kallon bidiyo na ko kana kaza kaza, no, no, no. Don Allah. Na fara TikTok, bayanin TikTok wannan azumi shine shekara 3. Shekara 3 mai gida ka tambaya. Shekara 3 nan da na yi ina bayar da sirri. Ban taɓa ba da sirri ƙwaya ɗaya in ƙara koma akan wannan sirri in maimaita ba. Sabo kawai nake ta gaya ma. Ka lura mana. Shekara 3 ka shiga bidiyo na ka gani. Mai gida, me yasa ban maimaita na baya ba? Wanda yake kaina da na ɗauka Allah alkawari zan bayar bai ƙare ba ma tukunna. Balle in waiwayo na baya. Muna gani ai kwana ɗaya kwana biyu za ka ga wani ya hau yana ɓaɓatu. In ya jima ya ɓace. Dama bai zo da shiri ba, kawai ya zo ne ya ɗauka abun da sauƙi ne. Sai ya zo ya ga abun ya fi ƙarfin shi zai ɓace. Mu ba abun da ya fi ƙarfin mu wallahi, saboda Allah muka ci. Allah ne zai taimake ka. In Allah ya taimake ka ba abun da zai fi ƙarfin ka. Hakan. Sirrin da nake so in bayar yau dai sirri ne mai kyau. Sirri ne idan ka ji ka yi Allah zai canja ma. Kamar yanzu muna cikin lokacin ƙarancin samu. Ga faɗace-faɗace, ga bodoji ba kyau, ga gari abinci yayi tsada, ga rayuwar duka yayi tsada. Abun da kake amfani da shi da 100 yanzu ya koma 200. Kai kuma idan ba ka yi aiki na gaske ba, ba za ka samu na cefane ba, to zai iya jefa ka wani hali, wani hali daban. Sirrin nan da zan bayar yanzu na wanke taurari ne, ko da ya kasance tauraron ka yana ƙasa. Da yardan Allah idan ka ɗauka ka yi, Allah zai iya ɗaga ma taurarin ka, kaga komai yana zuwa ma da sauƙi. Duk aikin da ka yi za ka dinga samun mafita. Alhamdulillah. Mutum ba za ka nema gun wani ba, gun Allah kake nema. Ko da bokayen nan da kake gani suna kan dutse, suna ihu, suna kaza kaza, a gun Allah fa suke nema. Shaiɗan da kansa yanzu idan yana so ya aikata mummunan abu, a gun Allah zai nema tukuna ya yi. Ka shiga Suratu Isa Anbiya ka gani wannan. To mai gida, sirrin da zan bayar bai da wuya ma, sai dai in kai rago ne ba za ka iya yi ba. Nama za ka siyo ɗanyen nama, amma naman ta kasance naman tinkiya. Idan ka samu naman tinkiya, za ka zo da shi gida, za ka yayyanka ne sai ka saka a rana ya bushe. Idan ya bushe ka daka, ka sake shanyawa. In ya wuni, in yamma ya yi sai ka je ka nema madaran tinkiya. Nono tinkiya, ba jaririn tinkiya yana shan nono ba, to wannan nonon za, ni da cokali 7, cikin cokali 7 kawai ya, da shi nake amfani. Saboda nama ko kilo 4 ne, cokali 7 kawai nake zuba kuma na yi zai yi da yardan Allah. To kai ma ka saurara. Idan kana so ka ɗauki sirrin ka yi, Allah ya taimake ka, ka rufa kanka asiri. Idan ba ka so ka yi gaba. Haka duniyan yake. Babu lalle ba dole. Ka gani? In ka samu wannan nono, amma ɗanyen nono ba wanda ya kwana ba, za ka yayyafa a kan naman tinkiyan again. Ka sake dakawa ka shanya. Akwai wani itace a jeji ana kiran shi bagaruwa. Yana da ƙananan 'ya'ya a ciki baƙaƙe. Shi ma za ka nema 104. Ka juya shi ma a taɓarya ka daka shi. Ka ƙara cakuɗa shi da naman tinkiya da madaran tinkiya. Mai gida, na kasuwa nake son baka, na samu nake son baka, kai ko da kai sha-sha-sha ne. Idan kai wannan Allah zai sa wani ya ji tausayin ka ya ɗauki abu ya baka. Ba fashi sai dai in baka yi ba. Da yardan Allah. Mai gida, mazan sun fi juna fa. Kai da kanka ka san wanda ya fi ka. Sai dai kana, in za ka iya yin ɓadda kama ne amma ka san wanda ya fi ka.
Sirrin nan da nake faɗa yanzu, duk manyan malaman wanda ya karanta kimiyya, sirrin nan da nake gaya kawai ya gane, ya sani saboda muna yi. Kun fa yakun. Ka gani? Wannan za ka daka sai ka sa cakuɓa da nono, da naman tunkiya ɗin da nonon da ka yayyafa da 'ya'yan bagaruwan ka cakuɗa su. Me yasa? Rago jariri idan ya zo duniya, maman lashe ragon take yi. Kaf. Dattin jikin ragon, ba wai ana wanke jarirai ba. Maman rago lashe 'yar take tas. Aka ce maka harce idan ka shiga wani haƙullahi, ka shiga wani masifa damunka, kana so damuwan ya rage, ka nema harcen tunkiya na mace ba. Harshen tunkiya na mace, mai gida, wasu za su iya ɓarna da shi wallahi. Kamar yanzu wannan yana bin ka bashi, wancan yana bin ka, wannan yana bin ka, sun taru suna so su tozarta ka. Da harshen tunkiya ne duk za su fita hanyar. Idan Allah ya baka, kai kuma ka ba su. To idan na zauna yanzu na faɗa a nan, wataƙila wani idan ya samu ba zai biya ba. Ka gani? In ba haka ba zan gaya. Babu je ka dawo ciki. To. Tunkiya na mace in ka ɗauki 'yarta yanzu, ka ɗauki yaro, ka tafi, maman za ta bi ka, ko lahira za ka je sai ta bi ka, sai ta samu 'yar. Baka ga da harcenta ba mata suna kama mazajensu da shi ba, na mallaka ne. Harshen tunkiya. Wannan zan faɗa saboda jami'ar aure ne. Tukuna zan zo kan naman da nake magana. Harshen tunkiya za ki yanka hajiya da almakashi ko reza, ki yayyanka, ki busar, ki daka. In yayi laushi sosai ki nemi zuma. Ki kwaɓa da zuma mai kyau. Ba kin kaɗa da zuma mai kyau ba, sai ki rufe. Za ki jira in Allah ya sa wata ya dawo, period ya zo. Na ƙarshen ya kusan bushewa, in ya kusan ƙarewa, tsumma, tsumma. Idan ba tsumma, da auduga. Wannan ɗan kaɗan da ka tare a auduga, da kika tare a audugan, ki shanya audugan da kanta ya bushe sai ki ajiye. Duk lokacin da kin san miji ya zo cikin gida, in har kwanciyar aure zai wuce tsakaninka da ita, sai wannan audugan ne za ka ɗebi wancan garin magani kaɗan ka saka, saboda ya zama zuma ma. Sai ka kwaɓa da audugan, sawa a jiki ake. Hajiya, sau ɗaya kawai. Aurenki ya gyaru, mutuwa ne zai raba ka da shi. Ko kai ko kin mutu, ba zai iya auren wata ba. Balle kina raye. Ko yana so ya je ya aikata ɓarna a waje. In muddin kin yi wannan hajiya, idan ya je kawai zai ji komai baya burge shi, ya zo gida kawai. Amma mijinki, ban ce ki yi wa mijin wata ba. Mijinki in kika yi mishi hakan shi kenan. Harshen tunkiya na mace, idan har mata sun gane, mijinka bai isa kina faɗa yana faɗa ba. Mene kina faɗa yana faɗa? Wani fa ke da ita ne kuka sha wahala, ya zo ya yi kuɗi sai ya ƙyale ki, ya je ya auro wata 'yar iska. Ita ma sai ta raba tsakaninku. Saboda mijin ba ɗan halak ba ai. In ba ka wanda kun sha wahala tare, ka samu, ita ne za ka kora, sabon amarya ne ke za ka, kaga wannan tsinannu ne kawai. Duk yanda kai kar ka manta da na baya, amana ne. Shiyasa nake ba da wannan iyayen uwar ɗaki ko kuma a ce babban hajiya, saboda misa mata na farko shine babban mace a gida, ko su 100 ka kawo ita ce babba. To da su nake. Mijinki ya fita daga irin harkokin nan gaba ɗaya. Tunkiya, harshen tunkiya ne take. Ba sai kin je gun malamai suna cin kuɗinki ba, ko ki je gun wani yana cin kuɗinki ba, la. Kin yi amfani da harshen tunkiya sau ɗaya a shekara ki bari. Kuma duk yaran da za ku haifa nan gaba zai zama nutsatstse, zai zama mai hankali, zai zama mai haƙuri, ba zai taɓa yin faɗa ba. Zai zama mai ɗaukan magana. Zuciyan shi ne Allah zai wanke. Kamar yadda rago na tunkiya na mace take lasa jikin ɗanta ya zama fari sol, haka zuciyan mai shi zai zama. Ko da ya kasance zuciyan mai shi wuta ne, ni na faɗa, ku gwada mana. Ko kina da yaro shashasha, in kika dafa harshen tunkiya ya ci zai daina shashanci, ni na gaya fa mai gida. Sirri ne, idan ka yi niyya ka yi, in ba ka yi niyya ka bari, fa lalle ba dole. Kar ka kira ni waya, kar ka yi min WhatsApp, ka rabu da ni. Ka ɗauki sirri ka yi, in ba ka so ka bari. Shi ne zance. Naman tunkiya na mace, 'ya'yan bagaruwa